To madala masu sauraron, yanzu kuma ga Mustapha Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumudumin su.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. Dubban Iraniyawa sun yi cincirindo a bakin ofishin jakadancin ƙasar Sweden da ke Tehran domin yin Allah wadai da ƙona Alkur'ani mai girma. Iraki ta kori jakadan Sweden daga Bagadaza saboda keta hurumin Alkur'ani mai girma a karo na biyu. Rasha da China sun fara atisayen soja na haɗin gwiwa a tekun Japan. To sa gyara zama domin aji cikakkun labarin. Dubban Iraniyawa sun yi cincirindo a bakin ofishin jakadancin Sweden da ke nan Tehran domin yin Allah wadai da keta hurumin Alkur'ani mai girma. Kamfanin dillancin labarun Irna na Iran ya bayyana cewa masu cincirindan sun kuma yi zaman dirshin a bakin ofishin jakadancin na Sweden, suna masu nuna ƙin amincewarsu da abin da gwamnatin ta Sweden take yi na sake bayar da izinin ƙona littafin Allah mai tsarki. Tun da fari ma'aikatar harkokin wajen Iran ta bakin ministan ta Amir Hussein Abdullahian ta aiki da wasiƙa zuwa ga babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, tana mai nuna ƙin amincewa da yantar da halayyar gwamnatin ƙasar ta Sweden ta tsokana. Iran ta kuma gargaɗin cewa ci gaba da maimaita wannan irin katobara ta ƙona Alkur'ani mai girma yana ƙara ƙamin ƙin jinin musulunci da musulmi, sannan kuma duk abin da ya faru to gwamnatin Sweden ce ta jawo shi. Dama dai ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta gayyaci jakadin Sweden, inda ta miƙa masa rashin amincewa da abin da gwamnatinsa take na cin zarafin Alkur'ani mai girma. To a can ƙasar Iraki kuwa, gwamnatin ƙasar ce ta kori jakadan Sweden daga Bagadaza saboda batun keta hurumin Alkur'ani mai girma karo na biyu. Gwamnatin ƙasar ta Iraki ta kori jakadan ƙasar Sweden daga birnin Bagadaza, sannan ta buƙaci jakadan ta Stockholm da ya dawo gida saboda izinin da gwamnati ta baiwa wasu tsageru a ƙasar su kona Alkur'ani mai girma su kuma ƙona tutar ƙasar Iraki. Tashar talabijin ɗin Press TV a nan Tehran ta nakalto majiyar ofishin firaminista na ƙasar ta Iraki yana bayyana cewa ƙasar ba za ta amince da keta hurumin Alkur'ani mai girma ba, wanda fiye da musulmi biliyan 1 suke girmamawa a faɗin duniya. Kafin hakan dai firaministan ƙasar ta Iraki ya gargaɗi gwamnatin ƙasar ta Sweden kan sake baiwa waɗannan tsageru damar ƙona Alkur'ani mai girma. Idan kuma ta yi hakan to zai katse hulɗar jakadanci da ƙasar, abin da kuma ya faru kenan a safiyar Alhamis. Kafin wannan sanarwa dai dubban mutanen ƙasar ta Iraki sun je ofishin jakadancin Sweden ke birnin Bagadaza suna bayyana korafinsu gwamnatin ƙasar ta Sweden, sannan wasu daga cikinsu suka ƙona wani sashe na ofishin jakadancin. To kuna tare da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Wani matashi ba Falasɗine ya yi shahada. Majiyar kiwon lafiya ta Falasɗinawa ta bayyana cewa matashin ɗan shekaru 17 mai suna Muhammad Fuad ya yi shahada ne a sansanin 'yan hijira na Aljazlun sanadiyar harbinsa da 'yan sahaniya suka yi. Da maraicen jiya Juma'a ne dai majiyar asibitin Falasɗinawa ta sanar da shahadar matashin bayan da ya gajeruwar jiya asibiti a garin Umu Safa da sansanin 'yan hijira yake. Ƙungiyoyin gwagwarmayar Falasɗinawa sun fitar da sanarwa a kan shahadar matashin, inda ƙungiyar gwagwarmaya ta Hamas ta bayyana cewa kisan da 'yan sahaniyar suka yi masa yana ƙarƙashin ƙarin manyan laifuka ne da 'yan sahaniya suke tabkawa kan al'ummar Falasɗinu. Bayanin na ƙungiyar ta Hamas ya kuma ce sai dai hakan babu abin da zai ƙara wa 'yan gwagwarmaya sai azama jan ɗamara a kan gwagwarmaya. Ita ma ƙungiyar Jihadul Islami ta ce laifukan 'yan mamayar babu abin da zai ƙara musu sai jajircewa.
Kisan ƙananan yara ko kama su da yana daga cikin laifukan da 'yan Sahiyoniya suka saba aikatawa kan al'ummar Palestinu. Rasha da China sun fara atisayen soja na haɗin gwiwa a tekun Japan. Sojojin sama da na ruwa na ƙasashen Rasha da China sun fara atisayen haɗin gwiwa a tekun Japan tun safiyar Alhamis. Tashar talabijin ɗin Press TV daga nan Tehran ta nakalto majiyar ma'aikatar tsaro ta ƙasar Rasha tana faɗar haka a safiyar Alhamis. Ta kuma ƙara cewa atisayen zai ɗauki kwanaki 4 cir ana yinsa, sannan kuma zai taimaka wa sojojin ƙasashen biyu su samu ƙwarewa da ƙarin dabaru na yaƙi a cikin ruwa da kuma sama. Labarin ya ƙara da cewa atisayen ya fara a ranar 20 ga watan Yuli kuma zai ci gaba zuwa 23 gare shi. Sannan ana sa ran sojojin ƙasashen biyu za su samu ƙwarewa da dabarun yaƙi wajen fuskantar jiragen yaƙi na ƙarƙashin ruwa, wato submarines, da kuma yadda sojojin sama za su yi aiki tare da sojojin ruwa a lokacin yaƙi. Ma'aikatar ta kammala da cewa sojojin ƙasashen biyu suna gudanar da wannan atisayen ne da bisa tsarin da dokokin ƙasa da ƙasa suka amince da su. To ƙarshen labarin duniyar kenan.